الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Allah madaukin sarki ya buɗe wannan suratul Qasas da ambato waɗannan harufa ta'un, sinun da mim. Suratul Qasas ita ce sura ta 28 a cikin jerin surorin Alƙur'ani idan ka ɗauko daga baƙar. Ƙur'ani yana da sura 114, ita ce ta 28 a tsarin rubutun Alƙur'ani na mushafi. Kamar yadda take daga suratun Namli sai ita, to haka kuma Allah yana gama saukar da suratul Namli ya saukar da suratul Qasas. A jere take a wajen sauka da surar da muka gama jiya. Tana da ayoyi guda 80 daidai. Imam al-Qurtubi ya ce sura ce Makkiya dukanta gaba ɗaya, kamar yadda Imam al-Hasan al-Basri ya yi bayani, Allah ya mai rahama, da Ikrima da Ata. Abdullahi dan Abbas da Imam Qatada suka ce banda ayar wata aya guda ɗaya da ta sauka tsakanin Makka da Madina. Wannan idan mun tafi akan ayoyin da suka sauka a gari su ne ake ce da su 'yan Makka ko 'yan Madina. Amma da yawa akwai malaman ulumul Qur'an da suka tafi akan an ce aya Makkiya ce, duk ayoyin da aka saukar da su a lokacin da annabi bai yi hijira ba yana Makka, ko a wani gari ne, su ne Makkiya, ba wai wanda aka saukar a cikin garin Makka ba. A lissafin su wannan malaman duk ayoyin da Allah ya saukar ko surori a lokacin kafin hijira Makkiya ne, ko da ku a Madina aka sauke su sunan su Makkiya. Haka kuma duk ayoyin da aka saukar bayan annabi ya yi hijira ya koma Madina, ko da a Makka aka sauke sunansu madaniya. Wannan ƙauli ne cikin aqwalul ulama. Ibn Sallam yana cewa akwai ayar da aka saukar da ita Aljufa lokacin da manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina. Ita ce innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, wanda al'arama zai zo ya karanta mana. Yahya bin Sallam ya ce balagani annan nabiy sallallahu alaihi wa sallama hina hajara, labari ya zo min cewa yayin da manzo Allah ya hijira, mala'ika Jibril ya zo masa a Juhfa lokacin ya fuskanci Makka zai tafi Madina. Sai mala'ika Jibril ya ce da manzon Allah, a tashtaqu ya Muhammad ila baladika, kamar dai kana shauƙin garinka ne Makka, Allah ce wuli tafiya wanda aka haife ka a ciki. Annabi ya ce ya ƙwarai kuwa ina shauƙin gari na Makka. Sai Allah ya saukan masa da innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Wannan a Juhfa aka sauke ta kamar yadda Imam al-Alusi ya ambata a cikin tafsirinsa. Duk wanda ya lura da suratul Qasas zai ga cewa sama da rabin surar gaba ɗaya akan kisar Annabi Musa ne. Majoratin ayoyin surar za mu fafata ne akan bayanin Annabi Musa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi kisar Annabi Musa ɗin.
Allah ma ya fara mana da faɗinsa ta sin mim tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min naba'i Musa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Waɗancan su ne ayoyin littafi mabayyani, muna karanta maka wani ɓangare na labarin Musa da Fir'auna da gaskiya ga mutane masu imani. Masu gaskata shi Alƙur'ani kenan. Bayan haka surar ta yi magana dangane da mahaifiyar Annabi Musa, irin ilhamar da Allah ya mata da kuma haihuwar Annabi Musa gaba ɗaya, da irin halin da ta shiga lokacin da aka ce mata Fir'auna yana yanka 'ya'ya maza, duk matar da ta haifi ɗa namiji Fir'auna yanka shi zai yi. Ta ɗauki wannan ɗana ta wulla shi, ta jefa shi cikin teku ko cikin ruwa don kada a ba da dama ga abokin gaba ya halaka shi. Ta sa shi a cikin akwati ta jefa shi. Waye wannan? Shine dai Annabi Musa. Bayan mahaifiyarsa ta haife shi, sai da aka sa shi a akwati aka samu ruwa da yake gudu aka wulla shi a ciki. Ka duba ya gama da yake mai rabo ne, har ya dawo yau gashi ya zama Annabi Musa. Suratul Qasas ta mana bayanin wannan abin da ya faru da kuma wata mata 'yar uwar Annabi Musa, ita ma da irin ƙoƙarin da ta yi da falalar Allah akan mahaifiyar Annabi Musa da 'yar uwarsa, da kuma taimakon da Allah ya wa shi Annabi Musa bayan an jefa shi cikin wannan teku, sai da Allah ya san yadda aka dawo masa, aka dawo da shi wajen mahaifiyarsa kuma ta shayar da shi. Allah ya ce faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzana wa lita'lama anna wa'dallahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun. Suratul Qasas ta yi bayani akan falalar Annabi Musa bayan ya girma ya kai matuƙarsa. Ta yi bayani akan kisan kai da ya yi. Annabi Musa ya je ya kashe wani abokin gaban shi. Surar Qasas ta yi mana bayanin yadda Annabi Musa ya fita daga garin Misra yana cikin tsoro, har ma ya ce rabbi najjini min alqawmi zalimin. Yayi addu'a ya ce Allah ka kuɓutar da ni daga mutane azzalimi, yana nufin Fir'auna da mutanensa. Allah ya karɓi addu'ar Annabi Musa ya amsa masa, ya kuɓutar da shi daga mutane azzalumai. Wannan bara ce, wannan addu'a ne. Duk wanda yake da wani ya dame shi, duk wanda yake jin tsoron wasu za su zalunce shi, ya riƙe wannan ayar rabbi najjini min alqawmi zalimin, rabbi najjini min alqawmi zalimin, rabbi najjini min alqawmi zalimin. Ka riƙe ta, kai ta wuridin ta, kai ta maimaita ta, daga ikon Allah sai Allah ya kare ka, sai Allah ya riko da hannunka, sai Allah ya taimake ka. Allah ya amsa addu'arsa take, ya sauƙaƙa masa, ya buɗa masa hanya, ya ce ka gudu ka tafi Madiyana. Daga Misra ya yi tafiya mai nisa ya tafi wani gari na Madiyana. Da Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Tun daga Misra bayan ya kashe wannan Baƙibɗe, zan yi bayani me ya faru. Yana jin tsoron Fir'auna kar ya halakar da shi, an sa a nemo shi, yana fita daga garin Misar sai Madiyana. Da ya je garin Madiyana, a riwaya aka ce wallahi da ƙafa ya ƙarisa, ƙafarsa ko takalmi babu, ta kukumbura, ta yi ruwa har ta faffashe saboda bala'in tafiyar ƙafa. Ba mata, bai aure ba lokacin. Aji yadda aka yi gwagwarmaya malam, aji annabawan Allah suka sha wahala. Allah fa yana da ikon ya ɗora shi akan iska ya tashi ya sama ya tafi.
Amma Allah ya bar shi cikin yunwa, dan lokacin da ya isa garin Madiyana ma ana cewa yana cikin yunwa, abinci ya daɗe ya yi kwanaki bai ci abinci ba. Idan ta kama daman ganye ne yake ci a hanya sai ruwa. Kuma lokacin zuwa aka yi aka gaya masa, wallahi ka fita daga garin nan, in Fir'auna ya kama ka zai kashe ka. Saboda ya ce ka yi ƙarfin da yanzu ta kai da har kana kashe masa mutane. Shi kuma kashe mutumin da ya bai yi niyyar kashe shi ba, rankwashinsa kawai ya yi. To ka san annabi akwai ƙarfi, in ya gasa maka rankwashi sai abin da Allah ya yi. Da ya gasa mutumin na rankwashi ya faɗi ya mutu. Ka duba jarrabawa, hatta annabin Allah, Allah ya jarrabe shi ya gudu ya bar garinsu, yana jin tsoron azzalumin sarki Fir'auna zai kashe shi. Allah ya karɓi addu'arsa, ya kai shi garin Madiyana, ya ci gaba da zama har sai da ya manta shekara 10 ya zauna a garin Madiyana, yana aiki a hannun wani dattijo cikin dattawa bayan Allah. Wasu kuma suka ce Annabi Shu'aibu, duk da maganar cewa wani bawan Allah ne daga cikin bayan Allah ita tafi inganci, saboda wasu malaman suna ganin kwata-kwata ma Annabi Musa bai yi zamani da Annabi Shu'aibu ba a wani ƙaulin, har sai da ma ya yi aure bayan wannan mudda ɗin, bayan wannan shekarun sai da ya aure da ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan dattijon wanda za mu yi magana a kan shi, wanda aka yi saɓani a kan waye shi wannan mutumin. Allah ya hakaito mana a cikin suratul Qasas. Tsohon ya ce da shi, inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj wa in atmamta asharan famin indika wa ma uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-salihin. Ina so zan aura maka ɗaya daga cikin 'ya'yana guda biyu 'yan mata, amma da sharaɗin zan ɗauke ka aiki, za ka min ƙodago shekara 8 shine sadakinta, amma in ka cika shekara 10 ma daga gare ka ne. Ya ce ba na so in tsananta maka, da sannu za ka same ni cikin salihai. Annabi Musa ya ce ƙala zalika baini wa bainak ayyamal ajalaini qadaytu fala udwana alai wallahu ala ma naqulu wakil. Sai dai shekara 10 yana aikin ƙarfi, Annabi Musa yana aikin ƙarfi a gidan wani malam kafin ya yi aure aka ba shi mata bayan ya wannan shekarar. Ashe ba aibu ba ne dan mutum ya je aikin ƙarfi a wani guri, ya yi sana'ar aikin ƙarfi. Ga annabin Allah guda ya yi, Annabi Musa, an ɗauke shi a matsayin ɗan ƙodago. To duk wanda ya samu abin da zai ci abinci, duk wanda ya samu inda zai rayu, duk yanda wanda ya samu abin da zai rufa mai asiri ya je ya yi. Ba a girman kai akan sana'a. Matuƙar abu halal ne, ka je ka yi kawai. Ya fi ka je ka yi roƙo fa, ya fi ka je ka yi bambaɗanci da tumasanci fa, ya fi fa ka je ka miƙa hannunka a hannun 'yan siyasa su baka su zage ka fa. Duk wanda ya samu sana'a ko aikin ƙarfi ko yaro a gidan wani, ko wani mai gidansa ne kana masa hidima yana biyan ka, wallahi wannan alheri ne, ba abin ƙi ba ne, matuƙar halal yake ba. Don Annabi Musa ya yi, za mu zo duk da ikon Allah dalla-dalla za mu karanta da maganganun malamai. Allah a cikin surar ya yi bayani cewa Annabi Musa sai da ya gama waɗannan ajali na kwanaki, na watanni, na shekaru, sannan daga baya tsohon nan ya ɗauko wannan ɗiya ya bashi, ya ce ga ta nan, je ka ka aure ta. Bayan ya gama biyan zai halakar da shi. To a lokacin ya ce to ai yanzu shekara 10 ai ya ma manta Fir'auna. Sai ce bari ya koma. Da ya zo komawa shi ne ya ɗauki matarsa wannan wacce ya aura, sai ya juya ya tafi da ita Misra ɗin. Wannan sai yake nuna ba laifi ba ne mutum ya zo ya auri mace a wani gari, garinsu ne, ya ɗauke ta daga garin ya kai ta wani gari da yake so, tunda matarsa ce. Kar a ce a mu ƴarmu ba za ta fita daga garin nan ba, za ka kama mata gida, kama mata A mu ba za ka je ko ina da ita ba. In dai an aminta da shi, an yarda da shi, ba laifi mutum ya zo ya aure, a ɗora masa matarsa a mota su tafi, ta yi sallama, ta sha koke-kokenta, ta tafi gidan aure. Ba mamaki babanta ma cirani ya zo da uwarta, ba garinsu ba ne, ba mamaki. Amma yanzu iyaye sai mutum ya sha, ni ‘yata ba za ta fita daga garinmu ba, ko kuma yarinya ta ce duk wanda ya zo neman ta in dai ba ɗan garinsu ba ne ba za ta yi aure ba. Na'am, kina da ‘yanci ki haka, amma fa za ki sha zama. Eh, sai abin da Allah ya yi. In Allah ya jarrabe ki mijinki baƙo ne, wanda ki rungumi ƙaddara kawai. Ya kama hanya da wannan mata tasa, ya fuskanci Misra. To a hanya yana tafiya ne ya ga wata wuta, ya je wajen wutan, sai Allah ya umarce shi ya ce, ina umartanka ka tafi wajen Fir'auna da mutanensa, ka je ka koma ka daɗa umartansu da ikhlasi da bauta Allah shi shi kaɗai. Annan Musa ya kama hanya ya tafi, ya je isar da saƙon Allah ga Fir'auna. Ya kai saƙon Allah ga Fir'auna, amma abin baƙin ciki Fir'auna ya ce ƙarya yake. Fir'auna ya ƙaryata shi. Allah ya ce fa akhadnahu wa junudahu fa nabadhnahum fil yammi fanzur kayfa kana aqibatu zalimin. Bayan wannan labari dalla-dalla da surar ta yi mana akan kisar annabi Musa, sai kuma surar ta zo take magana akan rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ina ba mu samari ne na ita surar kafin mu kanin labarai nake ba mu, kafin mu shiga fashin baki dalla-dalla. Akwai rarrashi da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya same shi daga mutanensa, kuma Allah ya yi bayani cewa shi wannan alkur'ani daga Allah yake. Kuma Allah ya ce wa manzon Allah ka ƙalubalanci mushrikai da wannan ƙur'anin in sun isa su yi irinsa. Ba wanda ya isa ya shiryar da wanda ya so, kamar yadda ba wanda ya isa ya ɓatar da wanda ya ƙi. Kuma hidaya a hannun Allah take. Surar ta yi mana bayanin irin maganganu na banza da suka yi su mushrikai suke ta gaya wa annabi, kuma ta yi bayani akan mummunan makoman su mushrikan. Allah ya ce wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin fa amiyat alaihim al anba'u yawma idhin fa hum la yatasaalun. Wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun wa naza'na min kulli ummatin fawjan wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. Sannan surar ta dawo da magana akan wani mutum cikin mutanen Annabi Musa. Waye wannan mutumin? Shine Ƙaruna. Za mu yi kissar Ƙaruna a cikin suratul Qasas. Wani babban mai kuɗi da ya tara kuɗi a duniya, waye kai shi kuɗi? Surar ta ba mu labari akan irin ni'imomi da Allah ya ba wa Ƙaruna da irin kuma fanɗarar da Ƙaruna ya yi wa Allah, da irin yadda Ƙaruna ya ƙaryata Allah, da irin yadda Ƙaruna ya nuna alfahari da isa, da irin yadda Ƙaruna ya ƙi karɓar nasihar masu nasiha da wa'azin masu wa'azi, ya ƙi ya karɓi abin da Annabi Musa ya faɗa. Kawai abin da yake nufi duniya. ‘Yan duniya wanda suke son duniya, son moriyar duniya, wanda suka manta da Allah, sai suke burin irin yanayin da Ƙaruna yake ciki, su ma haka suke so.
Amma masu ilimi suka ce kai wailakum thawabullahi khair, ladan Allah shine fi alkhairi. Allah ya ce inna qaruna kana min qaumi Musa, kana min qaumi Musa fa bagha alaihim. Allah ya ce wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Har zuwa inda Allah yake cewa wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa sabirun. Da waɗanda 'yan duniya su kuma cewa suke laula an manna Allahu alaina la khasafa bina. Ko da ke wannan a bayan Allah ya halakar da ƙaruna ne, sun ga halakarsa suka ce tab, ai mu ma da ba dan Allah ya mana baiwa ba da ya nitsar da mu. Allah ya rufe wannan kissa da bayanin sunnarsa a rayuwa wanda ba ta sabawa. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Wancan bayani da ake maka ya manzon Allah bayani ne akan gidan lahira da Allah ya tanadar ga wanda ba su neman ɗaukaka da neman girma da neman shugabanci a dole dole, kuma ba sa barna a bayan ƙasa. Ƙarshe mai kyau ya tabbata ga masu tsoron Allah. Bayan surar ta zo ƙarshe sai ce ta kawo mana ƙisoshi daban-daban daban-daban na wasu da annabawa. Sai kuma Allah ya ta umarni ya ce to a yi wa masa bauta shi shi kaɗai, kar a yi shirka da shi. Wala ta da'u ma Allah ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajha lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Ƙarshen sura kenan. Wannan shine kanun labaran da za mu iya faɗa dangane da wannan sura da za mu karanta ta insha Allah. To amma surar a taƙaice tana ɗauke da wasu aims and objectives, wasu manufofi da Allah yake nufin ya dasa ko ya dasa a ciki. Surar ta himmatu da abubuwa kamar haka: tabbatar da muminai akan imaninsu, ƙarfafa muminai akan wato niyoyinsu, albishir ga muminai cewa ƙarshen rayuwa dai nasu ne, kuma Allah ya daɗa albishir cewa duk wani mai rauni Allah sai ya ƙarfafe shi ya ba shi ƙarfi, kaɗan ɗinsu zai zama mai yawa, kamar yadda Annabi Musa ya sha wahala a kan hannun Fir'auna, ba su da yawa shi da mutanensa, amma Allah ya ba su galaba sai da ƙasar Misra ta dawo hannun shi. Allah ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahum minhum ma kanu yahdharun. Albishir ne ake yi wa masu rauni, ku yi haƙuri da rayuwa, ku yi haƙuri da matsi, Allah zai muku baiwa, kuma sai ya mai da ku ku ne a imma jagorori, kuma ku ne masu gaje duniyar gaba ɗaya. Allah zai kafa ku a bayan ƙasa, kar ku damu, ba irin wahalar da Annabi Musa bai sha ba a hannun Fir'auna. Amma ƙarshe dai waye mai nasara? Yanzu dan kana baya baya, yanzu dan an fi ƙarfinka, yanzu dan ana gaba ka kai ba, wallahi za a zo lokacin da Allah zai ba ƙarfi. Yau ba ga kyakkyawan misali ba ana gani yanzu a duniya. Malam, ku tuna mutanen Falastinu, ku tuna shekarun baya an Falastinu fa ba su da komai, da dutse suke yaƙi. Sojan Isra'ila zai zo da dutse za su bi shi, su jefe shi da dutse. Yana gudu, shi fa ga bindiga a hannunsa kuma yana gudu ana jifansa da dutse. Duba bambancin kafirci da musulunci malam. Ba su da komai.
Suna cikin rauni. Amma yanzu a 'yan kwanakin nan sai ga Falasɗinu har sun yi ƙarfi. Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi, wanda aka raunana su a bayan ƙasa. Wa naj'alahum a'immatan, musanya su shugabanni, wa naj'alahum alwarisina, kuma su ne za su gaje ƙasa insha Allah. Sai ga 'yan Falasɗinu sun kai farmaki har babban birnin Isra'ila, sun daki wurin da za su daka kuma suka dawo lami lafiya. Sai ga 'yan Falasɗinu Allah ya ba su ƙwaƙwalwa da ilimi da basira, network ɗin Isra'ila, network ɗin suka ɗauke network ɗin, suka yi wani abin da za su ɗauke network ɗin. Suka shiga, aka yi ta bincike, aka ce ta yaya mutane suka shiga. Wani ɗan jirgi ne suka yi shi malam, haka zai ɗauki mutum ya tafi da kayan faɗansa da komai a ciki, ya je ya yi shawagi, ya je ya ɓarnar da zai kuma ya dawo. Isra'ila da ake ganin duk duniya tana gaba akan harkar security, duk 'yan leƙen asiri, duk ƙasar da za ta yi leƙen asiri da sa ido da sharri da mugunta da waye, Isra'ila ake nema. Amma ka duba waɗannan bayan Allah masu yaƙi da dutse, Allah ya ba su ƙarfin da sun shiga har cikin zuciyar Isra'ila, har cikin umk Isra'ila, suka kai musu farmaki suka dawo, suka yi musu ɓarna. To wannan bai kai ba fa. Isra'ilan da take ganin cewa Falasɗinu in kamun kaji ne za ta yi wa Falasɗinawa, za ta iya musu kamun kaji ta kashe su. Yau kusan kwana 118 ana ta gwabza yaƙi. Har yau dai Isra'ila ba ta gama da Falasɗinu ba, duk ƙarfin Isra'ila. Waɗannan mutane waɗanda suke cikin rauni bayan Allah, ana ta kashewa, ana rushe musu masallatai, ana rushe musu asibitoci, ana rushe musu gidaje, ana rushe musu dukkan wurin sana'arsu. Suna nan suna rayuwa a cikin ramuka kuma suna kai farmaki har yanzu ba su daina wa Isra'ila ɓarna ba. Kaɗan daga cikin alƙawarin Allah, duk mutumin da yake mai rauni ne idan ya yi haƙuri, Allah zai ɗaga shi. Kar kai gaggawa, ka yadda kawai Allah mai taimakon mai rauni ne. Idan yau ba zamaninka ba ne, gobe za ka zama kai ne. In yau kurtun ɗan sanda ne kai, gobe wataƙila kwamishina ne. Idan yau kwamishinan 'yan sanda ne, jibi wataƙila kai IG of police ne. Ku ne za ku ba da umarni ku ce ai kai haƙuri, kar kai gaggawa. In ƙaramin ma'aikaci ne kai na gwamnati, kar ka damu, akwai buɗin Allah yana nan tafe. Waɗannan na gabanka masu cinye maka albashi, waɗannan na gaba da kai wanda suke danne maka promotion ɗinka, lokacinsu zai ƙare. Mutum yana ji yana gani da hannunsa zai rubuta ritaya, ya je ya kai a ce lokaci yayi, ya ce lokaci yayi, ya rubuta ritaya, ya tattara kayansa, ya dawo gida kuma ya zo ya rungumi ƙaddara. Ku kuma a lokacin Allah zai ɗaga ku, don ya ba ku wuri za ku ƙara gaba. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Babu wata damuwa, duk wanda yake ƙasa Allah zai mai da shi sama. Surar ta yi bayani dangane da rarrashin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda na muku magana. Sannan kuma surar ta yi bayani dangane da ainihin wato a rayuwar Annabi Musa da irin darussan da za a ɗauka da kuma irin matsaloli da wahalhalun da Annabi Musa ya sha. Kusan ya zo a cikin hadisi, Annabi ya ce rahimallahu Musa, Allah ya ji ɗan Annabi Musa, an cutar da shi sama da yadda aka cutar da ni, amma ya yi haƙuri. Annabi Musa, sura ta mana bayani akan irin hali da yake da shi mai kyau da tausayi da son taimako. Ya ga wasu yara 'yan mata guda biyu sun taho da tumakinsu, za su suna kiwo, za su ɗebi ruwa.
Ya ga ba su shiga cikin maza ba, ana cinkoso. Qala ma khatbukuma, ya ce me kuke nema, me kuke so? Yaran 'yan mata guda biyu suka ce qala ta la nasqi, mu ba za mu sha ruwa ba, ba za mu ɗebi ruwa wa dabbobinmu ba a cikin wannan rijiya da ake cinkoso da maza, dan mu mata ne. Hatta yusdira ri'a, har sai makiyayan nan sun gangara sun tafi, in muka samu wuri sai mu je mu ɗebi ruwa mu sha da dabbobinmu, mu ɗiba a tulayenmu mu mayar gida. Wa abuna shaykhun kabir, suka ce wa Annabi Musa, babanmu wani tsoho ne dattijo, bai zai iya wannan aikin ba, mu muke masa. Wannan abin da yake nunawa, Qur'ani ya nuna mana cewa ashe duk yarinya budurwa da take gida yana da kyau ta taimaki ubanta, ba wai ta zauna sai dai a barta da babbar waya tana danne-danne, samari su zo su ta ɗaukanta suna hira suna zance na batsa da iskancin duniya. In aure ya zo ta tada hawan jinin ubanta saboda bai da kuɗin gado da kujerarta. Ki fita ki taimaki ubanki, ki je ki aiki. In ta kama ki je gona ne ki shuka ki taya babanki, ba laifi ba ne. In roron wake ne, idan ciro ciyawar dabbobi ne, idan bawa dabbobi abinci ne, in kulawa da wani abu ne na mahaifinki ki yi, ko da ke mace ne. Irin waɗannan mata masu irin wannan hali su ne suke albarka, matan da suke hidima wa iyayensu, matan da suke taimakon wato mahaifansu, ba irin 'yan matan yanzu ba sai wanda Allah ya kuɓutar. Ka haifi yarinya budurwa ta zama maka nauyi, tana ganin uwarta tana aiki, wallahi ba za ta taimake ta ba. Yaran nan 'yan matan nan da kuke gani a titi, akwai marasa kirki a cikinsu. Wata uwa take cewa, wallahi malam, kaga yarinyar nan, idan aiki zai kashe ni a gidan nan, wallahi ba za ta tashi ta kama mun ba. Tana gani ubanta zai zo ya zazzage ni ban gama abinci da wuri ba. Tana gani zan ce ba a samu niƙa da wuri ba. Tana gani na ina jajjaga tattasai da tumatir. Tana gani na ina hura wuta. Tana gani na ina kaza. Tana kwance ba ta da aiki sai danne dannen waya. 'Yan matan zamani kenan. Ba ki yi wa uwarki da ta haife ki ba, za ki je ki bauta ga uwar wani ai. In Allah ya jarabe ki ka aure miji mai uwar miji, ya je ya sa ki ta mata bauta. Kin ga nan ke uwar da ta haife ki ba ki mata ba, amma za a sa ki ta dafa abinci kina kaiwa wa uwar mijinki. Ki kai da safe, ki kai da rana, ki kai da daddare, kuma dole ki. Amma ke uwar da ta haife ki baki taimaka mata ba. Irin wannan muguwar tarbiyya da iyaye suke wa 'ya'yansu a gida ba abu ne mai kyau ba. Wa ya ce yarinya budurwa ba za ta taimaki uwarta ba? Dan me za a ƙyale su ba sa yin aiki, ba sa koyan aiki, ba sa taimaka iyayensu? 'Yan matan yau fa kwana suke suna chatting da waya, kwana. Akwai yarinyar da uwarta ta kama ta wajen ƙarfe 3n dare tana cikin bargo, tana ta dariya da waya, tana hira da saurayi. Haka ne mutumina? A ji wani ɗan yaro ya ce haka ne malam. Ina jin yayarsa haka take yi. Ai, ka san nan wajen wa'azi ne, wajen faɗan gaskiya ne ai. Bayi da kyau. Ba sa taimakon iyayensu galibinsu. Abun mamaki rayuwa, baki taimaki uwarki ba, baki agaza wa mahaifiyarki ba. Wani zai zo ya aure ki ai. Ki je ki ta mai bauta. Ki kawo masa da safe ya daka miki tsawa. Na rana ma ki kawo ya yi zage-zage. Da daddare ya shigo da ashar da buge kwano. Kuma ki zo ki tsuguna ki ba shi haƙuri. Ke ku da lokacin da kuka rayu da uwarki ko gaishe ta ba kya yi. Wallahi malam, 'yan matan yanzu wallahi kaɗan ne a cikinsu za su je su ce mama ina kwana da safe. Gaisuwa su buɗe baki su gaida uwarsu, ubansu kan dama Allah ya ji kansa. Wani ya ce ai ni tsakanina da yarinya ta yata sai dai in ta shiga matsala kuɗi in take nema kawai. Amma ni ta zo ta gaishe ni.
To malam, ka tsaya ka duba mana yaran yan mata yanzu, me za ta maka? Yarka budurwa ba abin da za ta maka illa ka kashe mata kuɗi na kujeru da gadaje, wani ƙato ya zo ya neme ta kawai ka miƙa masa ya tafi. Abin da ke faruwa kenan. Ita ba wanki za ta maka ba, ita ba guga za ta maka ba, ita ba mota za ta wanke maka ba. Banda ma ɗa namiji ɗan banza ka iya ɗaukansa ka kai shi ka ɗora shi a kunya ka ce ya taimake ka. Amma ya mace ba, za ka gama shirya ta ne, ka turka ta, ta ci ta ƙoshi, ta yi ɓulɓul, ta yi haske abin sha'awa, kana ji kana gani ka miƙa wa wani ya karɓa kuma ya kwana ya juya. In ka ci sa ya ci ya gode, in baka ci ba ya ce kai rabu da shi mu tafi ke. Ya je idan ta masa laifi ya zage ta, ya zagi uwarta, ya haɗa har da kai uban ma ya zaga. Duk yadda bata bi uwarta ba to ta bi uwar wani. Duk yadda bata taimaki iyayenta ba ta je ta taimaki iyayen wani. Ai ba yanda za mu yi haka, Allah ya riga ya kaddara. Amma kowa ya gyara gidan shi, kowa ya tsaya ya ga abin da ya kamata. Ai wani mutum ya burge ni, ya ce ina aini aiki nake sa su sosai malam, har yaran yan mata raba musu aiki ne. Ke za ki wankin mota yau, ga yarinya budurwa ta ɗauko bokiti tana wanke mota, daidai ne. Ya ce a to in bata wanke mun ba ai za ta je tana neman suna ta wanke namijinta yi. A sa su hidima su yi aiki. Kar wata uwa ta bari ya budurwa balagaggiya tana haila kina haila a gida, ki zo ki ni a kicin kawai ta je ta ɗebi abinci ta ci. Haka uwa, wata uwa take cewa ba ta da aiki sai dai in na dafa ta ɗiba ta ci. Na ce ki samu kwaɗo ki garƙama wa kicin ɗin, kin gama. Sai kin koya mata ladabi. Ba wanki na toilet, ba shara na tsakar gida, ba wanke kayan uwa, ba wanke na uba, komai ba sa yi. Sai dai ta ci ta ƙoshi, ta riƙe waya. Idan ba ta da kaya a sai mata, in yamma ce ta fita hira, ba za ta taimaki uwarta ba. Yanzu ka duba waɗannan 'yan mata ne fa, 'ya'yan wannan bawan Allah salihi. Dabbobi fa suka ɗauko suka koro fa daga tafiya uban tafiya mai nisa, suka yi kiwo. Bayan sun yi kiwon kuma suka zo wurin da za su shayar da dabbobin ruwa, suka ga maza ne maƙil ana ta turereniya, kamar inda irin masu kiwo kowa ya zo da dabbobinsa, wanda mai garke 100, wanda mai garke kaza. Annabi Musa ya gan su su biyu 'yan mata matasa, wallahi ba sai aure ba, 'yan ƙananan shekaru. Yace ma khatbukuma, me kuke nema a nan a Madiyana? Suka ce ruwa muka zo ɗiba za mu shayar da dabbobin mu kuma mu ɗiba mu tafi gida. Yace to ya ba ku shiga ba? Yace suka ce ba za mu shiga ba, an mana tarbiyya, mu ba za mu shiga cikin maza mu yi cinkoso da su ba, mu mata ne. Suka tsaya a gefe sai mazan sun yi sun gama gaba ɗaya. Suka ce babanmu tsoho ne ba zai iya wannan aikin ba, shi yasa muke mai. Kun ji 'ya'yan arziki, 'ya'yan kirki, 'yan mata masu taimakon ubansu tsoho. Ba ke da ubanki da hawan jini da ciwon suga ya kwantar da shi, ke za ki ƙarasa shi ba. Kuma wannan yana nuna mana tarbiyya, rashin ikhtilat, rashin cakuduwa tsakanin maza da mata, kunya ta 'ya'ya mata. Suka ce ba za su shiga cikin maza ba. Malam, duk yarinyar da kaga tana shiga cikin maza, ba ta jin nauyin shiga cikin maza, cusa kai a cikin maza, ko a makaranta ko a wurin aiki ko a ina, ba ta samu tarbiyyar musulunci ba. Kuma ina gaya ma, in aure za ka yi, ka ƙara gaba. In ka je ka ɗauko macen da ta saba da shiga cikin maza, tana jin warin maza, tana shiga cikinsu, za ka sha mamaki. An rage mata kunya, an cire mata jin nauyi, kuma za ka yi mamaki ɓarnar da za ta iya maka wata rana. Da kamata ku riƙe mutuncinku, ku riƙe darajarku, ku riƙe kimarku, ku ja gefe. Kuma duk mutumin da ya san me yake baya cusa kansa cikin mata gefe-gefe, saboda ai akwai bambanci tsakaninmu da mu da su. Hakan sesi-sesin da ake shine shari'a, shine addini.
Annabi Musa ya ce to ku zo in taimaka muku. Ku koma gefe. Ya koro dabbobin, ya je bakin ruwan. Akwai wani ƙaton dutse a kan rijiyar. An rufe rijiyar, saura ɗan wuri kaɗan ne ake ɗan ɗiban ruwa. Mutanen wurin duk sun kasa ɗauke dutsen. Dutsen, malaman tafsiri suka ce sai an haɗa ƙarci madaka dawa mutum 10 su iya yunƙurawa, su ɗan motsa shi, su yunƙura shi. Suka ce suka ga ikon Allah. Annabi Musa yana zuwa kurin ya ajiye gugarsa a gefe, ya sunkuya shi kaɗai, ya yunƙura, ya murgine dutsen nan, ya cire shi daga bakin rijiya. Aka ce kai, wannan mutum ne kuwa? Shi kadai ya shiga yana ɗiban ruwa, yana ta ɗibo ruwa, yana zubawa a irin komi ɗin nan da ake zubawa shanu ko dabbobi. Ya koro dabbobin. Malam, fi sabilillahi kyauta ya musu. Sai da ya jiƙa da gumi sharkaf, ya shayar da su ruwa, ya ɗura musu ruwa, dabbobi suka sha suka ƙoshi. Sai ya ce wa yaran nan 'yan mata, ku tafi gida. Ya koma gindin bishiya, ya shimfiɗa yake shingida, ya gaji tilis. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, dangane da abin da ka sauka mun, bima anzalta ilayya, ya ce na alkhairi, ya ce ni mabukaci ne a gare ka ya Allah. Malaman tafsiri suka ce abin da yake nufin yunwa yake ji. Ya Allah, ina jin yunwa, na yi musu aiki, na taimaka, na yi tafiya, ba abinci, gashi nan ba abinci, na yi wannan aiki, ya Allah. Bima anzalta ilayya min khairin faqir, ni mabukaci ne, ina buƙatar taimakonka. Su annabawa haka suke, in sun shiga matsi Allah suke kira. To yana cikin wannan yanayi, an ɗauki wani lokaci haka ba a daɗe ba, sai ga ɗaya daga cikin yaran nan 'yan mata wanda ya taimaka musu. Malam, kaga amfanin taimako ko? In za ka yi taimako, ka yi don Allah, baka san ranar taimakon ba, baka san amfanin da taimakon zai maka ba. Kurin duk wanda ya samu dama ya taimaki mutane kawai. Ka rufe ido kai don Allah kawai, baka neman yabo, baka neman a ce kai kai, kawai kai don Allah. Ranar da Allah ya zo rufa maka asiri ka manta. Yana cikin wannan yanayi da talauci da yunwa da buƙata, kawai sai ga ɗaya daga cikin yara 'yan matan nan ta dawo, ta ce da shi inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babanmu yana kiranka, ya ce ka zo a gaya maka ka zo, zai maka sakayya akan wannan ruwa da ka shayar da mu saboda Allah. Annabi Musa ya ce ba zan je ba, ai dan Allah ne. Ya ce an ce miki na yi aiki ne dan a biya ni? Ya ce ba zan je ba. Ta nace ta ce ka yi haƙuri, ya ce dai ka zo. Ashe bai sani ba malam, wataƙila wannan yarinyar ma matarsa ce. Ka duba alheri malam, ka duba alheri yadda yake haifar da alkhairai. Ya kama hanya ya tafi. To a hanya ne suna tafiya, sai ya ga yarinyar ta yi gaba za ta nuna mai hanya, kuma daji ne sai an yi tafiya mai nisa. Sai ya ga iska tana ɗaga rigarta da zaninta haka ko mayafinta. Sai ce a, ya ce dawo baya. Duba annabawa da kamewa malam, duba annabawa da kaiwa ido nesa. Ya ce ki dawo baya. Ya ce bari in wuce. Ta ce to yaya za a yi ni da zan nuna maka hanya kuma kai ne a gaba? Ya ce ɗauki dutse ko ki ɗauki ganye, duk inda aka zo in kwana ne ki jefa dutsen ta ɓangaren dama ko ɓangaren hannu, wannan yana nuna cewa in yi kwana kenan. Wallahi haka aka yi tafiyar. Ka san me yasa ce ta dawo baya? Saboda bai zai kalle ta ba, baya kallon mata. Duk mutum mai kamala ba zai bari ya ga tsiraicin mace ba, saboda wannan matan ko dai uwar wani ne ko yar wani ko mata wani. Su mata ba a kallon su sai abin da Allah ya halatta ma ka kalla. To yau ina wanda yake da su a wayoyinsa kala kala, buɗewa yake ya ga wanda ya ga dama. Yau 'yan mata sai su caɓa kwalliya da ado, su fidda dukkan abin fitina na jikinsu da dukkan abin sha'awa na jikinsu, Su ɗauki hoto su gyara wa kansu jiki, mara hanci ta yi wa kanta hanci, wanda ba ta da ido ta ƙara wa kanta idanu ƙwala-ƙwala, ta tura ta ce a ganta. Kai kuma ka zauna kana ta kallo, kana dubawa, mala'ikan mutuwa kuma yana kusa da kai baka sani ba. Haram. Aka je har gidan a haka. To shine take ba wa babanta shawara, wannan dattijo. Ta ce, ya abati ajirhu, ya babana ina baka shawara, wannan mutumin ka ɗauke shi aiki mana a gidan nan. Inna khaira man ista'jarta alqawiyyu al'aminu. Mafi alherin wanda zaka ɗauka ya maka aiki na ƙodago a gidanka mai ƙarfi, dan kwa lalle wannan mutum yana da ƙarfi, saboda mun ga ya je ya yunƙura ya ture dutsen da mutum 10 ke ture shi, shi kaɗai ya ture shi. Al'aminu yana da amana. Mun zo muna tafiya, bai mun magana ta banza ba, bai bari ko kallo na bai ko hira da ni bai ba. In ko yanzu da kai ne, da ka cika da surutu, to ji mana ya aka yi, ina kuke ne, shekarar ki nawa ne, kina da aure ne ko baki da shi, to ya za a yi mu gana ne? Kai da aka kira ka aka ce ka zo a je babanka yana babanta yana kiran ka kama hira da yar mutane. Wata mata ta ce, malam daga asibiti fa na dawo, daga asibiti na dawo, matar aure ba. Kawai sai ta ga wani mutum a mota fa yana biye ta dan bala'i, a mota fa yana jimana jimana, yana mata fito. Ta waiwaya ta ga mutum a cikin mota yana mata fito. Ta yi sauri ya ƙara sauri, ta yi kwana ya yi kwana. Ta ce, ka ga bawan Allah, ni mata aure ne. Ya ce, to kuma sai me? Ya ce, in mace ta fito ai tana kasuwa. Ƙarya kake wallahi. Cin amana, mutane ba su da amana, rashin gaskiya, rashin kunya, rashin tsoron Allah, rashin kiyaye wa mutane iyalansu. Yace rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. A can lokacin da ya samu matsala ya rankwashi wannan kafiri. Sannan ita wannan sura a ƙarshe ta ba manzon Allah labarin complete kisar Annabi Musa, abin da ya faru ne ya ɗauki ibra. Allah ya ce wa ma kunta bi janibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin. Wa ma kunta bi janibi turi idh nadaina walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yatadhakkarun. Surar daga ƙarshe ta himmatu ƙwarai da gaske da bayani akan ƙarfin mulki da ƙudurar Allah a wannan duniya, ta halakar da azzalumai, halakar da mutanen banza. Allah ya fi ƙarfin kowa, kamar yadda surar ta yi raddi wa kafiran Makka akan abin da suke ta rayawa, suke ta faɗa. Allah ya musu labari ya ce, wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lan tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu alwarithin ma kana rabbuka muhlika alqura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhliki alqura illa wa ahluha zalimun. A ƙarshe, suratul Qasas tana daga cikin surori 'yan Makka wanda ta kwadaitar da muminai akan jajircewa da haƙuri a rayuwa. Za a koya mana haƙuri cikin wannan rayuwa, kuma za ta koro mana labarin waɗanda suka gabace mu don mu ɗauki izina, don mu ƙara imani da taƙawa, kuma mu samu yaƙini da kwanciyar hankali, mu bauta wa Allah, mu zauna lafiya. To, wannan kanun labarai ne, fashin baƙin da bayani kuma sai gobe Allah ya so yadda. Idan malami ya bani ayoyin a hankali a hankali bai tura musu da yawa ba, to sai in rinka fassara muku ina sharhi da bayani. Allah sa da mu za a yi gobe. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman Allah ya yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.